Aƙalla mutane 11 ne aka kashe tare da ƙona gidaje sama da 50 a wani rikici da ya ɓarke a jihar Nasarawan Najeriya. Wani babban kwamandan ƙungiyar Al-Shabab da ke aika-aika a Somalia ya shiga komar sojin ƙasar. Dokar da ta taƙaita adawa a China ta shekara ta 2020 na ci gaba da jefa tsoro da rashin tabbas a zukatan 'yan adawa. Jama'a barkanmu da warhaka, ga labarun ATS Hausa tare da ni Zinira Muhammad. Aƙalla mutane 11 ne aka kashe tare da ƙona gidaje sama da 50 a wani rikici da ya ɓarke a jihar Nasarawa. Ko a ina lamarin ya faru? Jabir Abdullahi Abubakar na kan layi.
Lamarin ya faru ne a ranar Juma'a, 3 ga watan Afrilu shekara ta 2026 a garin Akiyawa da Udege a jihar Nasarawa. Jami'in yaɗa labarai na rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa, SP Ramhan Nansel ne ya tabbatar da afkuwar yamutsin a matsayin al'ummomi biyu, inda wasu matasa suka kai harin yin ramuwar gayya kan kashe musu sarakuna guda biyu. Ya ce tuni kwamishinan 'yan sandan Shatima Muhammad ya kai ziyara inda lamarin ya faru, tare da alkawarin gudanar da bincike da kamo masu laifi a ciki don su fuskanci shari'a. Tuni dai aka baje 'yan sanda a garuruwan don kaucewa sake fuskantar hare-haren a daidai lokacin da hankula suka samu kwantawa.
To Allah ya kyauta. Wasu 'yan bindiga sun yi garkuwa da mutane kusan 150 a yankin Bukuyum na jihar Zamfara. Mazauna ƙauyukan sun tabbatarwa BBC cewa 'yan bindigar sun tarwatsa ƙauyuka da dama, inda ɗaruruwan mutane suka yi ƙaurar dole. Garkuwa da waɗannan mutanen na zuwa ne a daidai lokacin da hukumomin ke cewa ana samun sauƙin matsalar tsaro a jihohin Zamfara, Sokoto da Katsina. Ko meye gaskiyan wannan lamarin? Ga wani mazauni garin Zurmi na jihar Zamfara.
Sunana Aliyu Alhaji Muntari Zurmi. Jihar Zamfara dai yanzu gaskiya gaskiya a jihar Zamfara akwai sauƙi gare mu. Mu a Zurmi ta a Zamfara ta gabas. Don muna ganin sauƙi, don rabonmu da mu jima an ɗauki wasu ko an kama wasu, gaskiya an ɗan jima. Sai dai a wancan yanki can sun kahe dami, domin ko a jiya a Bukuyum sun ɗauki wasu mutane, sun kama wasu mutane da yawa. Ba mu san adadin su ba, sai dai mutum ya kiyasta kawai ya faɗi. A sha'anin tsaro a jihar Zamfara gaba ɗaya, gaskiya akwai sauƙi a jihar Zamfara.
Wani mazaunin Zurmin jihar Zamfara kenan. Hukumomin ƙasar China sun aiwatar da wata dokar tsaron ƙasa mai tsauri tun a shekara ta 2020 da ake kira National Security Law of China, wadda ta sauya fasalin siyasar Hong Kong tare da baiwa jam'iyyar Communist damar mulkin ƙasar. Ga Abdulnasir Sahabi gyaran Allah da cikon rahoton.
Wannan doka ta National Security Law of China ta baiwa gwamnati iko sosai wajen daƙile duk wani abu da take ganin barazana ne ga tsaron ƙasa, ciki har da hana sukar manufofin gwamnati ko manufofin jam'iyyar Communist mai mulki. Dokar tana kuma hana kafa ƙungiyoyin adawa a China. Rahotanni sun nuna cewa sama da kashi 90 cikin 100 na waɗanda ake tuhuma da laifukan a China, musamman waɗanda dokar ta shafa, an same su da laifi, lamarin da ya jefa mutane da dama a gidan yari. Bugu da ƙari, wannan doka ta hana masu ra'ayin adawa damar bayyana kansu, inda aka daƙile ayyukan siyasar adawa a kallon Hong Kong.
An gaida Abdulnasir. To waɗannan labaran na zuwa muku ne daga ATS Hausa. Kada ku manta ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok da Instagram da ma YouTube duk a ATS Hausa. Rahotanni daga kafafen yada labarai na gwamnati a Iran sun ce rundunar tsaron sararin samaniyar ƙasar ta harbo wani jirgin yaƙin Amurka ƙirar A-10. Rahoton ya ƙara da cewa wannan ne karo na biyu da jirgin yaƙin Amurka ke faɗuwa a yankin Gabas ta Tsakiya a cikin wannan lokacin da ake gwabza yaƙi a tsakanin Amurka da Iran. Sai dai har yanzu babu wata sanarwa a hukumance daga ɓangaren Amurka da ke tabbatar da wannan ikirarin na Iran. Wani kwamandan ƙungiyar Al-Shabab da ke ayyukan ta'addanci a Somalia ya faɗa komar sojin ƙasar.
Ga ƙarin bayani a cikin rahoton Mabaruka Sanusi Ladan.
Rahotanni daga Somalia na cewa haɗakar rundunar sojin Somali National Army da sojojin Afirka da ke aikin bada tsaro a Somalia sun ce ta samu damar cafke wani babban kwamandan ƙungiyar Al-Shabab da ake nema ruwa a jallo, mai suna Salad Dere. Haɗakar sojin sun kai samame ne bayan samun sahihan bayanan sirri a ƙauyen Sumare, mai tsawon kilomita 5 da yammacin garin Mubarak da ke yankin Lower Shabelle. Kama wannan mutum na nuni da babbar nasara ta fuskar dabaru da ayyukan soji ga haɗakar sojojin Somaliya da na Tarayyar Afirka, ganin cewa ana kallonsa a matsayin ɗaya daga cikin manyan masu hatsari da ke jagorantar ayyukan tayar da ƙayar baya a yankin Lower Shabelle.
Shugaban Amurka Donald Trump na shirin ƙaddamar da kai baƙin haure a wasu ƙasashen nahiyar Afirka, ciki har da Congo. Amamatu Abubakar na da ƙarin wannan bayanin.
Rahotanni sun ce Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo na tattaunawa da gwamnatin Shugaban Amurka Donald Trump kan yiwuwar karɓar baƙin haure da aka kora daga wasu ƙasashe daban-daban. Majiyoyi da kamfanonin dillancin labarai na Reuters ya ambato sun bayyana cewa wannan tattaunawa na cikin wani babban shiri na Amurka na gaggauta fitar da baƙin haure ta hanyar tura su zuwa wasu ƙasashe da suka amince da karɓar su, maimakon mayar da su ƙasashensu na asali. Tuni Amurka ta fara irin wannan yarjejeniya da wasu ƙasashe da suka haɗa da Ghana, Cameroon, Equatorial Guinea.
An gaida Amamatu Abubakar, kuma da wannan ne muka zo ƙarshen labarun ATS Hausa. Sai dai kada ku manta ku ci gaba da bibiyar mu ta manhajar Facebook da X da TikTok da Instagram duk a ATS Hausa. Ni ce Zinira Muhammad nake cewa da ku ma'asalam.
ATS Hausa, kafar yaɗa labarai ta zamani.